Da muke waɗanda ya yanka ma albashi.
Masu kallonmu da sauraronmu da waɗanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan TV, inda za mu tattauna tare da Honorable Sani Nasiru Muhammad Makari, wanda shine Permanent Commissioner na Censorship Board da ke Executive Chairman Censorship Board. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka.
To, barkanmu.
Gashi mun ziyarce ka a wannan ofis, kuma na san akwai jawabai da kake so ka isar ma al'ummar jihar Zamfara saboda muhimmancin wannan saƙo. Da farko, a taƙaice, wannan ma'aikata wani irin ayyuka take gudanarwa a faɗin jihar Zamfara?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ita wannan ma'aikata ta Zamfara State Censorship Board, kusan in ce ma'aikata ce wadda take komi da ruwanka. Muna da ayyuka da dama sosai waɗanda wannan ma'aikata haƙƙinta ne ta gudanar da su, musamman ta ɓangaren wato tace fina-finai, waƙoƙi, masu tallan magani suna amfani da kalaman batsa, da kuma waɗanda suke amfani da yanar gizo suna zage manyanmu, da kuma babban abun, idan ka duba jihar Zamfara, especially birnin tarayya a nan Gusau, za a ga billboard kala-kala wanda yake a Kano ko kuma Kaduna, Lagos da sauran state baka isa ka je ka sa wani billboard ba, ba tare da ka zo ka je ka samu ma'aikatan nan ba. Su kuma ba su ne za su yi wannan aikin ba su kaɗai, su dai iyakarsu ka biya su haraji tunda kana tallata kanka. To abin da kake tallata kanka kuma, to dole kuma ka biya haraji kamin ka sa mana billboard. Yanzu idan ka duba duka billboard manya-manyan da kake gani ɗin nan na kowace irin fati ce dai, to an biya, an riga an biya. Saboda haka babu dalilin da zai sa wani ya zo ya sa mana billboard bai biya ba. Sannan kuma masu amfani da yanar gizo suna tayar da zaune tsaye. Kana ganin yaro kawai zai ɗauki ɗan Android phone ɗin shi kawai sai ya rubuta abin da bai dace ba. Saboda me? Saboda ya san da cewa labari zai yi nisa, sai ya ga hankalin mutane ya tashi. Shine muke cewa triggering emotion. You are triggering emotion of the general public. Kana firgitar da jama'a a ɗan data ta naira 30. To irin waɗannan duka wallahi ba wai ba za mu bari ba, za mu yahe ma waɗanda suke waɗannan abubuwa. Kuma wallahi tallahi ina gaya maka shirye muke, na rantse da Allah, muna da duk da necessary equipment and gadget.
Mai girma ciyaman, da in katse hanzarinka, wannan matakai an sha ɗaukar su na cewa sai an biya billboards kuma sai an biya irin dukkan waɗannan abubuwan, amma ƙarshe sai ka ga maganar ta zamo kamar ba a yi ba.
To ka tsaya To ka tsaya gani gobe wani ya sa billboard ɗin shi, ga abin da zai faru da shi.
Wannan wani irin mataki za
Ai in ka sa billboard ɗinka, na ɗai kai ɗan siyasa ne, na biyu kana tallar kanka, na uku siyasa ai ba addini ba ce ba, ko siyasa ce. To zan in ce mata kasuwanci ko me?
Eh, to za ka iya ce mata kasuwanci.
Kai ka ce kasuwanci ko? Amma ni dai na san siyasa ce. To saboda haka in kana tallata kanka, wallahi dole ko ta shugaban ƙasa, ko ta gwamna, ko ta ɗan majalisa, ko ta sanato, ko ta chairman, ko kana goyon bayan gwamna. To in kana son gwamna, har in ka kashe kuɗi ka je ka sa billboard, me yasa ba za ka zo wajen mu ba ka biya mu haraji? Ai yana ɗaya daga cikin soyayya da kake ma gwamna da wanda kake goyon baya. To ka tsaya ka gani tsakanin satin nan da sati mai zuwa, wallahi tallahi za mu yi aiki wanda za mu ba mutane mamaki, wanda yake mu ba mu yanzu gaba kai. Shin kana da labarin har da hatsarurruka ake yi a kan wasu roundabout saboda an tattare da billboard? To ba mu ɗaya za mu yi aikin ba, sai mun je mun kira town planning. Ko billboard na gwamna ne, sai mun kira town planning.
Yanzu kana ganin har da billboard na gwamna?
A'a, to wa da jiha wa ka yin doka?
Gwamna.
To dole kuma doka ta bi shi wallahi. Shikenan yana gwamna ya yi doka sai a sai mu bashi. Kenan ba saboda ba tsakani da Allah muke yi ba.
Ai doka ta hau kan kowa wallahi, har kaina har kanka, gwamna, shugaban ƙasa da kowa ta hau kan shi. Saboda haka tsaye muke, waɗanda ma ba su biya ba za mu rubuta musu wasiƙu sai sun biya, in ba su biya ba sai mun cire.
Mai girma shugaba, ana ganin kun ɗauki waɗannan tsauraran matakai ne yayin da a wasu ɓangare ake ganin kamar wankin hula ne ya kai ku dare. Dalili kuwa shine shekaru aru-aru ba ku ɗauka ba, ana ga sai da zaɓen shekara ta 2023. Wasu masu irin wannan ra'ayi kamar abubuwan da ka lissafto za su jingina shiga zaɓen shekara ta.
A'a, to waɗanda za su jingina wannan doka a kan siyasa, to lalle ba masoyan Zamfara ba ne ba, kuma ba su ƙaunar Zamfara da arziki.
Kamar yaya?
Ai sarki goma zamani goma. Dama ana kuskure a gyara. To da ba a sani ba. Ƙilan wasu ciyamomi da suka zo ba su san wannan abun ba. To amma ka je ka saurari rediyo, gwamnan jihar Imo, Anambra, Enugu, Lagos, kai duk gwamna har da nan Kaduna da Kano, in ka sa billboard sai ka biya. Saboda me? Saboda za a samu ɗan haraji ta wajen.
Kuɗaɗen
Ba kuma siyasa wai APC, PDP ba ko APGA ko me cince me menene ko ma me idon kwaɗi kake da ita, mu dai in ka biya mu haraji to wallahi tallahi za mu baka dama da town planning ka tafi ka tallata abun nan. Amma mu babban damuwar mu shine kar a takura ma jama'a inda suke wucewa, especially motoci. Muna ƙoƙarin mu yi controlling hatsa, in fact har da Road safety ma za mu haɗa a cikin wannan kwamiti ne.
da kiyaye haɗari.
Saboda ka duba a Zamfara, jihar Najeriya kaf gaba ɗaya, jihar Zamfara ce jiha ta farko wadda ba mu samun haraji. Almost ko menene a jihar nan kyauta ne. Inda kawai ake biyan haraji na dole shine na NEPA, don an san za a yanke maka wuta. To ashe ko tun da har Allah ya fito mana da waɗannan, wato ai mun zauna da Board of Internal Revenue, su ma sun yi complain irin wannan abu. Na ce to mu dama muna jiran executive order ne wanda alhamdulillah mun samu kuma za mu aiwatar. To yanzu kai da kai ma wannan magana cewa siyasa ta shigo da abin, shi gwamna ba ɗan siyasa ba ne ba.
Ɗan siyasa.
To da ya biya shi kenan an kuntata mashi ko kuma an rage mashi da wani abu? Da ya biya kuɗin nan aljihun shi za su shiga.
Aljihun gwamnati.
Me za a yi da su in sun shiga aljihun gwamnati?
Ayyukan ci gaban.
To shi kenan kawai don kana kai kana wani fati sai ka ce kai ba za ka biya ba. Kaga kai ma kanka adalci.
To
Kai ma da ka tambaye ni kai ma kanka adalci.
kamar kenan mai girma shugaba, yanzu za ku fara da su jam'iyyar ita gwamnati mai ci wajen wannan aiki.
A'udhu billahi. Ai mun fara har sun fara biya. Yanzu wasu wato billboard ne waɗanda ba a biya ba wanda ya goya jikin shi da bayan gwamna wai yana, to za mu rubuta mu ce to ranka yaɗe, mun ga wata poster da hotonka kana goyon bayan gwamna, to tun da kai masoyin gwamna ne ka to ka biya haraji.
Mai girma Executive Chairman, za mu dawo game da social media kamar da ka yi magana.
Eh.
Masu tu'ammali da yanar gizo kenan.
Mm.
A kwanakin baya mun ga irin yadda matasa ke rubuce-rubuce.
Mm.
Wasu za ka ga rubutu ne daidai, wani kuma za ka ga akwai naƙasu. Yanzu wani irin mataki za ku ɗauka a duk wani wanda ya rubutu na cin zarafi kamar da ka yi magana a can baya?
Mm. To har yanzu dai muna kan bakanmu. Shi dai mai girma gwamna mutum ne wanda ba wai don ina da political appointment ba kuma wai don ya kawo ni nan ba. Mutum ne mai adalci, mutum ne wanda ya san ya kamata. Saboda idan ka kula ko lokacin da kamin Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi addu'an mu, waɗannan uwayenmu na siyasa su haɗe. A lokacin nan ma duk abin da gwamna zai rabu za ka ji ya ce kowa na Zamfara nashi ne, a ba kowa. To saboda haka masu amfani da yanar gizo suna zagin shugabanninmu. Daɗa ko shugaban APC ne ko shugaban PDP ne, kai ko cikin wani fati muka kama ka muka tracking ɗinka kana zagin wani shugaba na wani fati, wallahi tallahi sai doka ta yi aiki a kanka. Don ba barin ka za mu yi ba. Saboda me? Saboda jihar Zamfara jiha ce an san mu da tarbiyya, an san jihar musulunci ce, kuma an san jiha ce mai karamci a idon Najeriya da duniya. Saboda haka ba za mu yadda wani ya amfani da yanar gizo ba ya ɓata mu wani shugaba ko shugaban 'yan iska suna ba, ba za mu yadda ba. Don ba zai yiwu ba muna cikin gari a ce waya ga wani ɗan iska ya gagari mutane, wallahi ƙarya yake yi, bai isa ba. Akwai doka kuma akwai hukumar da za ta kama shi. Kuma ka ga wai ka yi rubutu wai ka ɓoye ƙarƙashin gadon uwarka ko ka shiga, wallahi sai mun nemo ka. Na'urar nan da ka yi rubutu ka zagi shugabanni, to the same wata na'ura mu kuma za mu yi amfani da ita mu nemo ka.
To mai girma Executive Chairman, abu na kusa da ƙarshe, wane saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
Al'ummar jihar Zamfara, alhamdulillah, mu gode ma Allah da samun zaman lafiya da muka ɗan fara samu da muka samu yanzu. Mun fara samu don ya fara, don muna gani an ce wai Juma'a mai kyau tun daga asa. To insha Allahu bi iznillahi ta'ala ina da yaƙinin cewa waɗannan iyayen namu da suka haɗu kansu a wuri ɗaya, wato shi mai girma gwamna Bello Muhammad Matawalle, mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari, mai girma Senator Kabiru Marafa, wanda ni ina da lakamin da nake bashi, ina kiran shi Professor of Literature. Ka gane ko? Ina ce Professor of Literature, wanda yake in dai magana ce ta ko ina, to ko ba na shakka Marafa ya je saman wata, in Allah da zai zo ma Zamfara na ɗaya. To tunda suka haɗu haka ɗin nan, insha Allah bi iznillahi ta'ala zama lafiya ya ai dama rashin zama lafiyan daga wajenmu yake fara, mu magoya bayan su. To shi mai girma tsohon gwamna ya faɗa, ya ce duk wanda bai yarda da wannan sulhu ba to ba masoyin shi ba ne ba. Shi ko mai girma gwamna Bello Muhammad Matawalle ya ce ko rayuwar shi zai bayar Zamfara ta zauna lafiya, wallahi shi yake da bayar da ita. Ai akwai kilif yana nan yana ta yawo inda yake cewa, let me quote him, that ya Allah, duk wanda ke da hannu da rashin zaman lafiya a Zamfara, Ubangiji Allah ka tona mashi asiri, kuma ya Allah ko shi ne ko ɗan shi, Ubangiji ka Allah ba shi abin da yake so. Sannan kar ka manta duk waɗanda ya ba mukamai fa sun rantse da Ƙur'ani, amma mun ga wasu har wasiƙu da yawa an rubuta masu to su rantse ba su da hannu daga wannan. Although ni ba hurumi na ba ne ɓangaren security, ni abin da na gani a zahiri shine ke gaya maka. Har yau ba mu ko ɗayan su ya taho ba.
Ba ka ganin mai girma shugaba, rantsuwa wani abu ne da ya shafi addini ka cokan kuma Allah kaɗai zai iya.
To in kana da gaskiya, to ni yanzu ina da gaskiya, ko Ƙur'ani ka bani in akwai ruwa ba sai in haɗe shi ba. Don na san da gaskiya ta, kuma na san na yi imani da shi, kuma na zan yi imani da Allah cewa gaskiyan da na faɗa Ƙur'ani nan ba zai kama ni ba.
Akwai 'yan wasu matsaloli wanda abokin aiki na yamanci. Akwai a fasahance ƙungiyar makaɗa da mawaƙa waɗanda suke gudanar da ayyukansu wannan jiha, wataran za ka cimma habaice habaice tsakanin 'yan siyasa zuwa 'yan siyasa. Akwai ƙungiyar su kuma masu sana'a shirya fina-finai. Shin su waɗannan wane mataki kun ka ɗauka?
To alhamdulillah, kamar su masu kaga shi a harkar siyasa ba za ka raba shi makaɗin siyasa da habaici ba ko? Amma sukan yi shi da hikima. Amma abin da ba mu yarda da shi ba, ka fito ɓaro-ɓaro ka ɓaci mutum, wannan ba mu yarda da shi ba. To shine muka ga cewa ya kamata ma mu haɗa kansu, wanda yake daga nan zuwa sati 2 in Allah da kaf za mu haɗa su. Kuma ka san abin da yasa za mu haɗa su? Saboda mu nuna musu cewa yanzu fa tsintsiya muke maɗaurin ki ɗaya. Don kowane makaɗin siyasa yana da nashi gwarzo. To gwarazan nan fa sun riga sun haɗa kansu. To kai me ya rage maka? Ba sai kai maka ƙiyamun laili ba? To za mu tara su gaba ɗaya, za mu zagaye gari. Za mu zagaye gari, kowane duk wanda ya san yana da basira ta baiti na zama lafiya ya rera mana shi, saboda Zamfara su san da cewa eh lalle da gaske wannan ma'aikata take, sannan kuma da gaske su waɗannan waɗanda ka ambata suke.
To abu na ƙarshe, wani fata gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
Ubangiji Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya da abin da lafiyar mu za ta ci. Ubangiji Allah sa zaɓen nan mai zuwa, ya Allah ka sa ko jinin kaza kar ya zuba. Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai na garin masu tausayin mu, Waɗanda ke son mu, ba waɗanda muke so ba. Ubangiji Allah kuma wannan tafiya da su mai girma gwamna Matawalle da mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari suka fara da mai girma Senator Kabiru Marafa, Ubangiji Allah ya taimake su, ya taimaki al'umma duk magoya bayan su, su ɗauki Zamfara bisa tudun na tsira, domin kai ɗan Zamfara gobe ka ce alhamdulillahi ga iyayenmu sun ce sun kai mu tudun na tsira. To addu'a na kenan